Maraba da zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Muryar Afirka. Idan sabon zuwa ne kai, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Kasance da mu a cikin shirin.
Za mu ɗora a cikin shirin na Mu Tattauna.
To, maganar Betta Edu, yau ɗaki baya tashi.
Ragaya ta zauna.
Ragaya ta. To, su a case ɗin abin da ake zargi a ma'aikatar jin kai a yanzu, wani sabon sabata ta ne. To, ragaya ce ta tashi, ɗakin ya zauna ke.
A'a.
A to, ga minista nan, ga wata ma'aikaciya, ga ina jin kuɗaɗen nan ma da ake zargin an yi commandeer, wato an karkata akalarsu, ya kai miliyan 500 kuɗin da ake magana a yanzu. Har ma nake cewa to yanzu a fara gwamnati a haka a ɓangaren wasu daga cikin kadimai.
Mutane suna tambaya cewar to a'a, yaya ma'aikatar jin kai, ma'aikatar jin kai?
E, kuma nan ne.
Kuma nan ne inda Jin kai ike neman igagara.
rashin jin kan zai bayyana. Ko da ni za a bani karfa a maida ta.
Gwamnati sakin kuɗi take babu ƙaƙƙautawa a wannan ma'aikatar, shi yasa sai ka ji an ce ai daga nan ce
Abin da ya kawo abin guda biyu ne. Na farko, gwamnati na ba da kuɗin, wala Allah waɗanda ake ba su haƙoƙin abin suke gani ba ma'aikata ba ce wadda ta kama da irin su ma'aikatan ilimi, ma'aikatar harkokin waje, ma'aikatar defense, tsaro da sauransu. A'a, kamar wata ma'aikata ce wadda wata gidauniya ce aka tanada, aka zuba kuɗin da za a riƙa ɗaukar su ana badawa idan abubuwa na ibtila'i ya samu mutane. Kuma na faɗa nake cewa akwai mutanen da suke amfani da matsalar wasu domin biyan buƙatarsu, shine ci da cito.
Su ci da buguzun kenan.
Su ci da buguzun. Kuma wannan abun, ita kanta ministan ma ni ina ganin bai ma kamata a bari ta kawo yanzu ba, a ce ita waccan wadda ake ganin kamar da ita hannunta ne ya amfani wajen karkata akalar kuɗin nan. Betta Edu ya kamata a ce an sauke ta.
Akwai wasu
A sauke ta ba tare da ɓata lokaci ba.
Akwai wasu
Alabashi a yi binciken. Idan sakamakon binciken ya biyo baya, to sai a ga ina position, ina matsayin Betta Edu ta samu kanta.
In ta zauna, ta zauna.
In ta zauna, ta zauna.
In ta wuce, ta wuce.
In ta wuce, ta wuce, ƙwarai da gaske.
Akwai wasu abubuwa da watakila da so samu ne, da mun so mu ji shin yaya tsarin yake a ma'aikatu na gwamnati, ya ake ware kuɗaɗe, ya ake fitar da su, suwaye suke da alhakin fitar da kuɗaɗe daga ma'aikatu domin a yi aiki. Misali, ita ma'aikatar jin kai, akwai kuɗaɗe da ake warewa domin wannan tsari na gwamnati da ake kira conditional cash transfer.
Kwarai da gaske.
Kuɗaɗe ne wanda ake rabawa ga masu tsananin buƙata na ƙasa.
Eh, kuɗi a hannu.
Kuɗi a hannu.
Kwarai da gaske.
Zargin da ake yi wa Betta Edu da kuma waccan ma'aikaciya, ita ma Hajiya Sadiya, zance ake yi na cewar an fitar da kuɗi daga asusu na hukuma, an ɗora su a asusu na ƙashin kai.
Eh, personal account kenan.
Individual account.
Kwarai da gaske.
Shin dama haka tsarin yake a ma'aikata, cewar idan an tashi za a yi wata hidima a ciri kuɗi daga asusun hukuma a kai shi na ƙashin kai, individual account, saboda aiwatar da wasu aikace-aikace?
Ba haka tsari yake ba. Ai tsarin, ai duk inda aka ce akwai muhallin da kuɗin nan za su je, nan ya kamata su je. Saboda in aka ce kuɗi, to ashe kenan wannan ya nuna dama abin tsarin ba akan gaskiya aka yi shi ba.
Amma dai ko ba haka ike ba, akwai buƙata a yi gyara.
Eh, ƙwarai da gaske, ai buƙata, akwai buƙatar da kike akwai ta ai gyaran, saboda ai duk hanyar da aka biyo aka kai wannan kadamin da ake ciki, ba mai yadda akwai gaskiya a ciki. Kuma ya za a tabbatar da cewa kuɗaɗen nan sun je hannun da aka yi tunanin za su je? Shi dan Najeriya galibi ni ban taɓa ganin irin wannan abun ba. Kullum ire-iren irin waɗannan abubuwan, me yasa sai ya fi faruwa a cikin mu? Damar da mu cikin al'umma. Kuma damar da ake samu kenan, mutane yau yanda suke kwaɗayin samun dama a madafu daban-daban na iko kenan, hanyoyi ne da ake ganin dare ɗaya mutum zai iya azurta kansa da kuɗin al'umma. Ba kuma haka tsarin yake ba. Kuɗaɗe ne na al'umma, kuma zalunci ne tsabagensa a same ka kana da hannu a cikin irin wannan tafiya. Amma duk maganan nan guda ɗaya ce: binciken da aka ce za a yi, Kin san galibi bincike a Najeriya yakan zo da wani tunani da fassara daga mutane daban-daban. Da an ce za a yi bincike, sai mutane su ce an daɗe ana zubar da ruwa, ƙasa tana shanyewa, da me ta yi?
Bare yanzu.
Farantana yanzu. Amma ni abin da nake so gwamnati ta tsaya ta kalla, kamar yadda Tinubu yake cewa tamu ba irin tasu bace, to ya kamata a fito a nuna wa al'umma ta ina ta zama ba irin tasun bace. Saboda ɗaya daga cikin babban abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya irin waɗannan matsalolin ne. Kuma idan akwai irin waɗannan matsaloli a ƙasa, waɗansu 'yan tsirarin mutane babu kunya babu tsoro sai amfani da wata dama don biyan buƙatar kansu, kuma a ƙarƙashin ma'aikatar da aka ce ta jin ƙai. Wannan wani abu ne wanda yake na akasi a cikin tunanin abin da mai tunani zai ɗauka. Kuma wannan ya nuna izina ga ɓangaren gwamnati cewa ta tashi haika, duk da irin abin da Asiwaju Bola Tinubu yake faɗa na za a yaƙi cin hanci da rashawa da almundahana da kuɗaɗen mutane. Akwai waɗansu kenan waɗanda suke so su gwada gwamnati su gani ko za su iya cin alwashinta. To abin da nake so gwamnati ta yi a nan shine, in an yi binciken an gano wa yake da ruwa a ciki, akwai dokoki na ƙasa waɗanda suke da alaƙa da irin aikata irin waɗannan abubuwa. Kowane ne mutum, duk matsayinsa. Wani ɗazu muna hira yake cewa wai shi yana da tambaya, ya ce wai shin rashin ɗauri ne da ba a yi wa waɗanda suka kwashi kuɗaɗen al'umma ɗauri irin na butar malam, ɗaurin da mutum zai ji a jikinsa ba zai taɓa tunanin in an ba shi dama zai sake aikatawa ba, ko kuma a'a sako-sako suke samu wajen hukuncin da ake ɗauka a kansu? Na ce to kai ma za ka iya zama alƙalin kanka ana. Don haka in aka tsaya aka duba, wannan wani abu ne wanda yake a farko-farkon gwamnati irin wannan abubuwa su fara faruwa, ya kamata shugaban ƙasa ya babu sani babu sabo. Kuma na faɗa a cikin wannan shirin na ce ministocin nan da duk waɗansu waɗanda suke wa gwamnati hidima da suke riƙe da makamai masu muhimmanci a gurare masu muhimmanci, a ɗora su akan probation, gwaji. A baka mukamin, bayan wasu 'yan watanni gwamnati ta yi assessment, ta yi nazari, ta auna, ta ga menene sakamako da za ta ɗora a skeli irin na hisabi. Wa kai bantansa, wane ne tafiyarsa ba zai iya ba, a janye shi gefe a ɗora gwanin tafiya. Wane ne zai iya kai ga gaci, a sake amince masa akan tafiyar da ake. Kuma sannan gwamnati ta tsaya ta riƙa duba abin da idan basira, abubuwan da suke faruwa irin wannan. Daga lokacin da ka ba mutum amana ya riƙe amana ta al'umma, sai ka kau da kai ka ce a tutun da na yarda ne natijar ne na ba shi riƙon amana, to ina ganin zai zama mai gaskiya. Abin da ya mai da gwamnatin Buhari ta faɗa cikin wani hali kenan a cikin shekaru 8. In ya baka mukami, shi ya yarda kai ma'asumi ne, duk abin da za ka yi na kuskure, ko an fito an nuna wa gwamnati cewa ga wata lama da ake hange wadda yake ya kamata a duba, shugaban kasa ba zai saurare ka da kunne ba a wancan lokaci. To wannan sai ya zama darasi ga gwamnati mai ci a yanzu da kada ta bi tsohon tsari irin na gwamnatin da ta gada wajen sanya idanu akan waɗanda aka ba su haƙƙoƙin jama'a suka rataye a wuyansu, saboda amana al'umma ce. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba wanda gwamnati in ta bari waɗansu mutane suka gatsa suka ga jini, tattalin arzikin ƙasar nan da sake masa rauni za a yi. Kuma a tsaya a yi nazari, kuɗaɗen nan da ake magana kuɗaɗe ne da muke rantowa daga hukumar ba da laminin duniya, waɗanda suke bamu suna sa musu sharaɗi, mu kuma mukan yadda da sharaɗin, duk zafin sharaɗin, duk yadda ƙallemun ya kai da cin ƙafafu, mukan yadda. To yanzu akwai adalci a aro kuɗi daga hukumar ba da lamuni don tafiyar da gwamnati, waɗansu mutane sadda sai amfani da damarsu saboda suna riƙe da wani mukami na iko, aiwa ka cika tashi da kuɗaɗen al'umma, a bar ƙasa cikin kogin basussuka? Ko kuma kuna daga gefe kuna tunanin wai idan kuka kwashi kuɗin al'umma kun yi arzikin da kun tsaye sa'a, amma kuma kun manta da cewa hisabin haƙƙi hisabi ne wanda koda kana kushewar ka Allah ba zai ƙyale ka ba. Wannan wasu abubuwa ne wanda yake ya kamata, kuma babu sani babu sabo, shi dan Najeriya zuma ne, DJ.
Sai da wuta.
Sai da wuta. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da gwamnatin Tinubu ya kamata, tun da ɗan bar ya nuna cewa a yanzu ma ga waɗansu mutane tafiyar ba ta nisa ba, suna so su jefa mata sufana, wato a gurgunta tafiyar.
Inji na aiki a jefa masa sufana, na ɗauka gyara ne.
A ba gyara ba, inji yana aiki ka jefa masa sufana, ai motar ka ce sai ka ruga ka kira wa ɗan sanda ka ce an samu wani zai yi mana ɓanna maimakon ya mana gyara. Don haka abu ne da ya rataya a wuyan gwamnati a tsaya a dage tunda da farko an ga kamun ludayi ga ta wannan minista Betta Edu ɗin, wanda ya kamata a ce tare aka dakatar da su da wannan jami'a domin a karkare a gama bincike. Ɗaki ba zai tashi ba, kamar yadda na faɗa, ragaya ta tashi. To wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, Hadiza.
Ta mita 93.1 zangon FM Arewa Radio, sai mu ce Allah ya kyauta.